Mun san Umar ɗan Abdulaziz ko? Na biyar, wanda ake kira na biyar daga cikin kalifofi, saboda adalcinsa da yi da ake kwatanta na Sayyidina Umar. Yace sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa wulatul amri min ba sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa wulatul amri ba'dahu sunanan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jagororin al'amurra a bayansa sun sunnanta wasu al'amurra. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan wa khulafa'uhu rashidun al-mahdiyun. Na'am. Al-akhdhu biha, riko da su, tasdiqul likitabillahi, gaskata littafin Allah ne. Saboda can an karanta wa man yushaqiqir rasula ko in ba'di ma tabayyana lahul huda wa tabi ghayra sabilil mu'minina ko, to kenan wa tabi ghayra sabilil mu'minin hadda abin da kalifofi suka yi ya shiga ciki. Don haka in ka bi sunnonin manzo sallallahu alaihi wasallam da na kalifofin, ka gaskata da littafin Allah. Wa quwwatun ala dinillah, kuma ƙarfi ne akan addinin Allah. Laisa li ahadin taghyiruha, babu wanda ya samu damar ya canza su. Wala tabdiluha, ko ya musanya su ya kawo su waɗanda ba su ba. Wala nazaru fi ra'ayi man khalafaha, ko ya kalli ra'ayin wanda ya saba masu, ya saba ma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ko ta waɗannan kalifofin. Man iqtada biha muhtadin, duk wanda ya koyi da su zai zama shiryayye. Wa man intasara biha, wanda ya nemi taimako da su, mansurun, ya zama abun taimakawa. Wa man khalafaha, wanda ya saba musu, wattaba ghayra sabilil mu'minina, bi hanyar da ba ta mumunai ba, watan wadda ba ta sahabbai ba, ko wadda aka yi ijma'i akan ta bai saba ma ijma'i na malamai. Nuwallihi ma wallahu Allahu ma tawalla, Allah zai jibinta masa abin da ya jibinta ma kansa. Watan tunda shi yayi jaye jaye, Allah zai tunkuɗa masa abin da ya jawo ma kansa. Wa aslahu jahannam, ya ƙona shi da wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma ta munana ta zama makoma. Wannan maganar da aka jingina, Shehu ya ce wa qala Umar bin Abdul Aziz. Asali malamai sun ce ba maganar Sayyidina Umar bin Abdul Aziz bace, magana ce ta Imam Malik. Na'am, da haka ba magana ce ta Imam Malik, tana cikin as-sunna na Abdullahi bin Umar, na Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, littafin as-sunna na Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, kuma isnadin ta ingantacce ne. Na'am. Wa waqafa Malikun inda Zamzam, Imam Malik ya tsaya daidai ruwan Zamzam, kamar yadda Az-Zuwaili ya kawo a cikin risalarsa. Fanada, sai yayi kira, faqala, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, man arafani faqad arafani, duk wanda ya sanni to ya sanni, wa man lam ya'rifni, wanda bai sanni ba, fa ana Malik ibn Anas, ni ne Malik dan Anas. Na farko dai kun ga ya nuna tawazu'i ciki ko? Ce wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba bai ce shi ne bajimin malamin nan da kuke ji ana magana a kai sassa daban-daban na duniya ba komi. A'a, ce wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba to ku sani ni ne Maliku dan Anas. Yace a nan nadhiru, ya ce ni mai gargaɗi ne li kulli man hajja hadha albayt, ga duk wanda ya zo ya ziyarci wannan ɗakin, wa huwa ala bid'atin, in shina akan bid'a, fala yu'i, haka ne, nafsahu batilan, to kada ya wahalda ko kuma ya, na'am, ya wahalar da kansa bisa ga wannan abin da yake ɓatacce, ga duk wanda ya zo ziyarar wannan ɗakin. Kun ga ya zo ya tara mahajjata kenan, muna son ya musu gargaɗi akan abin da ya shafi harkar bid'a. Yace wa mimma kana yanshidu Malikun rahimahullah, yana daga cikin abin da Imam Malik yake rerawa, wanda asali dai ba da gare shi ba ne, amma da daddiyar waƙa ce. Don haka Imam Malik shi ma ya bi wannan maganar, kamar yadda Alqadi Iyad ya kawo a Tartibul Madarik, ya kawo Imam Malik yana yawan cewa khairu umuri dini ma kana sunnatan wa sharrul umuri al-muhdathatul bada'i'. Mafificin al'amuran addini duka shine abin da yake na sunna. Mafi sharrin al'amurra su ne ƙirƙirarru fararrun al'amurra, su ne mafiya sharri a cikin addini, ji Imam Malik.
Imam Malik duk cikin a'imma an fi ruwaito maganganu masu kaushi daga gare shi akan bid'a da kuma 'yan bid'a. Da haka kun ga wannan faɗakarwar da yake ta yi. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i rahimahullahu ya ce, me sunan Imam Shafi'i? Muhammad bin Idris ko Ash-Shafi'i, na'am. Rahimahullah, laysa fi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa ittiba'uha. Ita sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam baka da zabi banda biyarta. Baka da zabi. In dai ya tabbata sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka da zabi a kanta banda ka bi kawai wannan sunnar. Ma yadda ayoyin da aka karanta a baya, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Wa qala Abu Hanifa rahimahullah, Abu Hanifa ya ce, wai Abu Hanifa? Nu'man, eh? Nu'man bin Thabit. Na'am, Allah ya ji kansa, ya ce, duk cikin waɗannan a'imma shine wanda na farko daga cikin sannan Imam Malik, sai Imam Shafi'i, sannan Imam Ahmad. Yace alayka bil athar wa tariqati salaf, na umarce ka da bin hadisi da kuma hanyar salaf, hanyar magabata. Watan ka bi hadisi kuma ka bi fassarar as-salafus salih, magabata na gari waɗanda Ubangiji ta'ala ya ba da shaida a kansu. Da ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsanin. Don haka ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da bin hanyar salafus salih, hanyar magabata. Duk abin da zaka bi, ka bi shi bisa fassarar magabata na gari. Wa hukiya anna Ahmad ibn Hanbal qala, an hakaito daga Imam Ahmad dan Hanbal ya ce, kuntu yawman ma'a jama'atin, wata rana ina tare da wasu jama'a, wasu mutane, tajarradu, suka tuɓe tun ganga, wa dakhalul ma'a, sai suka shiga ruwa wurin wanka, ma yadda yanzu da yawa na ganin wasu na yin hakan. Yace fasta'maltul haditha, ya ce sai na yi aiki da wani hadisi da ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulul hammam, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira kar ya shiga gurin wanka inda mutane suke tattare, illa bi mi'zar, sai da madauri. Walam atajarrad, ya ce ni ban tube ba. Fara'aitu tilka lailata, a wannan daren sai na gani a cikin mafarkina, qailan yaqulu li, ga wani mai faɗa yana ce min, ya Ahmada abashir, kayi bushara, fa inna Allaha qad ghafara laka bi isti'malika sunnah. Na'am, ya Ahmadu, cewa ya kai Ahmad, kayi bushara, fa inna Allaha qad ghafara laka, Allah ya gafarta ma, bi isti'malika sunnata, saboda aikin da kai da wannan sunnar, wa ja'alaka imaman yuqtada bika, kuma ya sanya ka jagoran da ake koyi da kai. To shine sai malam qultu, sai nace, man anta, waye mai maganan? Qala, sai ce Jibrilu, mala'ika Jibril ne. Yace to unzuru hadhihi almartabata, ka kalli wannan darajar ko wannan matsayar, bisabab isti'mali sunnati wahida, sanadiyar yin aikata sunna guda sun, amma aka mai wannan albishir a cikin mafarkinsa. Wa ala hadha sabil, ya ce to akan wannan hanyar, ani almubalaghata fi ittiba'i sunna, ina nufin kai matuƙa gurin biyar sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, wa sinabil bid'ati, da nisantar bid'a, kana jami'u sahabati wattabi'una wa tabi'u tabi'ina ridwanullahi ala jami'ihim. Yace bisa ga haka sahabbai suke baki ɗaya, bisa ga haka tabi'ai suke baki ɗaya, bisa ga haka tabi'u tabi'ina, wato mabiya tabi'ai suke akai, yarda Allah ya tabbata akan su baki ɗaya. Ya duka bisa irin wannan tsarin suke. To kai ɗan baya ko na baya, me yasa kake kauce ma wannan biyar irin wannan sunnar? Duk abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce kana ƙoƙari akan aikata shi. Sai ce wa idza alimta hadha kullahu, idan ka san wannan dukkanin sa, fa alayka bittiba'il kitabi wa sunnati rasulillah wa bima kana alaihi as-sahaba wat tabi'una wa tabi'ut tabi'in. To wajibi ne akan ka ka bi Qur'ani, ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi abin da sahabbai suke akan sa, ka bi abin da magabata na gari su ne ta atba'ut tabi'in, waɗanda suke biye da tabi'ai suke akai, tabi'ai da kuma atba'ut tabi'in, wanda yake su ne suke cikin alqurunul mufaddala, Waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida a kansu cewa su ne mafifita sahabbai, sa'annan masu bi musu, sa'annan waɗanda suke masu bi musu, sannan abubuwa su zo su yi ta cancanzawa a baya kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. والدليل أيضا على وجوب اجتناب البدعة الشيطانية، دليل هر ويو أكون واجب تني سنتر بدعة تشيطان، kuma kowace bid'a bid'a ce shaytaniya, kamar yadda bayanai suka gabata na kasantuwar kullu bid'atin dalala. Yace wa qad waqa li ba'd al-akabir min al-ulama, ya auku ga sashen manya daga cikin malamai, wani babba daga cikin malamai, annahu sami'a al-hadith al-warid an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, cewa ya ji wani hadisi da ya tuzgo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hadisi na Imam Muslim da ya zo da wannan, fi man sabbaha Allah dubura kulli salatin 33, ga wanda ya tasbihi ga Allah bayan kowace sallah sau 33, kuma wa khatamal mi'a, ya cika na 100. To nan ya katse maganar, kuma yayi tahmidi alhamdulillah alhamdulillah sau 33, yayi kabbarori Allahu akbar Allahu akbar sau 33, wa khatamal mi'a, kuma ya cika na 100 da bila ilaha illallah lahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya cika na 100. Kamar da kuka san ana dai tasbihi bayan salloli na farilla. To manzo sallallahu alaihi wasallam yace wanda yayi wannan ghufirat dhunubuhu, an gafarta masa zunubansa, wa in kanat mithla zabadil bahar, koda sun kai kwatankwacin kumfar teku ne. Haka hadisin ya zo da shi. Faqala hadha alalim, sai wannan malami sai ya ce ana a'malu min kulli wahidin mi'a, ya ce ni zan yi 100 kowanne, saboda himma da kuma son gafara zunubai. Akwai laifuka da yawa, wai buƙatar a samu gafara da yawa. To maimakon 33 uku sai nawa? Sai yayi 100 100 100. Kun ga ya kama 300 lokacin da masu yin na sunna suke da 100 ba ɗai tare da cika na 100 da la ilaha illallah da la sharika la. To fa baqiya ala zalika zamanan, sai yawan zo akan yin wannan na lokaci mai yawa, haka yake yi, ɗari ɗari yake yi. Fara'a fi manamihi, sai gani a cikin barcinsa, annal qiyamata qad qamat, ga qiyama ta tsayu, wa hushira nasu fil mahshar, an tara mutane a matattara inda ake tara kowa, inda za a yi hisabi. Wan nasu fi amrin mahul, mutane suna cikin al'amari na tashin hankali. Wa idza bi munadin yunadi, ga wani mai kira yana kira, aina zakiruna, ina zakirai, dubura kulli salatin, masu yin zikiri bayan kowace sallah. Ina mai kira yana kira, aina zakiruna dubura kulli salati, ina masu ambaton Allah bayan kowace sallah. An fahimta ko? Faqa na kake da uzuri, akwai riwaya mai 25 biyar, kana iya kai kowanne kai 25 biyar. In ma kana da uzuri da yawa, akwai riwaya mai goma goma, kana iya yin goma goma ka tashi ka tafi, amma dai ka tafi a haka kawai a sallame ka tashi ka tafiya, ka tsaya ka yi waɗannan azkar ɗin. Na'am, yace sai ga wasu jama'a daga cikin mutane sun tashi, faqumtu ma'ahum, na tashi tare da su. Faji'ina ila mawdi'in fihi mala'ika, muka zo wani guri ga mala'iku a ciki. Yutuna nasa thawaba zalika, suna ba mutane ladar waɗannan ayyukan. Wa yu'tunahum, ana ba su, ba su ba ni komi ba. Kila cikin ran suna cewa to ai wannan yan 33 kuna ma su manya ne, kila sai an gama da na masu ɗan ƙaramin. Yace fa ma ziltu kazalik, ban guce ba akan haka hatta faragal jami'u, sai da kowa ya ƙare. Faji'tu, sai na zo, wa talabtu minhum thawaba, nan neme su bani lada na wannan aikin da aka raba ladar da kinsa. Fa qalu li, sai suka diba suka ce min malaka inda na shay'un, baka da komi a wurin mu. Fa qultu lahum, sai nace musu walima ataitum ulaika, to dan me kuka ba waɗancan? Fa qalu, suka ce haula'i kanu yadhkuruna, waɗannan suna ambatan Allah ne bayan sallah, tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33, annahum kanu yusabbihuna Allah 33 ila akhiri. Fa qultu lahum, sai nace musu a amalu min kulli wahidin Mi'atin, ya ce kowane guda daga cikin su 100 ne kai. Mi'atan. Qalu, sai suka ce ma haka za amara sahibu shar'i sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to inda aka samu matsala, ba haka ma'abuci shari'a ba annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni. Nawa ya ba da umarni? 33, 33. Shi ko nawa yayi? Kaga ga hankali ya yi su ƙoƙari. To kun tuna waccan magana ta Abdullah bin Mas'ud, al-qasdu fi sunna khairun min al-ijtihad fil bid'ah. Eh, ƙoƙari ne, amma ƙoƙari ne na banza yayi. Don haka sai suka gaya masa ba haka mai shar'antawa ma'abuci shari'a ya umarni ba, bal amara bi 33, yayi umarni ne ayi 33 uku. Malaka inda na shi suka ce babu, baka da komi wurin mu. Qala, sai ce fastafaqtu mar'uban, sai na farka a firgice. Fatubtu ila Allah ta'ala alla azida ala ma qarrarahu shar'u shay'an. Yace sai na tuba zuwa ga Allah, sa'annan kuma akan cewa ba zan ƙara sake ƙara wani abu ba bisa ga duk abin da shari'a ta tabbatar, ba zan ƙara ba. Saboda zikirorin akwai abin da malamai ke cima a zikirul mutlaq, wanda yake sake ba kaidi, shi ko ka ƙara ba laifi. Yanzu in ka zauna kana istighfari, in 100,000 kake iya yi a wuni, babu laifi. Amma waɗannan da shari'a ta samu kaidi, ka ce kaza guda kaza ake so ka yi, to baka wuce su, bakin haka za ka yi. Duk wanda ka ji an ce manzo Allah ya yi sau uku ko ya yi sau ɗaya ko ya yi sau kaza, to kada ka ƙara su. Su ne a zikrul muqayyad wanda suke da baibiya. Kuma in ka ƙara matsala ne. Yanzu shi wannan matsayarsa guda da wanda likita ya ce ya sha uku uku, ya sha goma goma, kun ga ya zama ɗan ƙwaya. Maimakon su yi mai amfani sai su mai sai su jawo mai cuta. To haka wanda ya wuce inda shari'a ta ce, maimakon ya samu lada, yanzu ba ma zero za a bar shi ba, inda ma bai yi ba, yanzu zunubi ma zai samu. Don haka dole a tsaya bakin inda shari'a ta tsaya. Na'am.
Yanzu bayan wannan, yanzu na samu gefe, bayan na yi wannan na 33. Misali, na samu gefe in koma yin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi lazim sau 1000.
Na'am. Na'am. Eh. Dama tun farko mun gaya muku wannan daura ce ko samina ko mi buɗe yake ko ina ana iya samu cikin kuma ko tambaya ko ƙarin bayani ko mi. Mala yake ƙarin bayani cewa idan mutum ya zo ya ƙare sallah, bayan ya ƙare waɗannan azkar ɗin na 33 uku, ina da dama ya koma gefe ko ya koma gida, in ya fara subhanallahi subhanallahi sau 1000, ba abin da ke hanawa. Kun gane? In ya subhanallahi alazim, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim, babu abin da ke hanawa. Manzo Allah ma hadisi na Imam Muslim ya ce man qala subhanallahi bihamdihi fil yawmi mi'ata marra huttat anhu khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Wanda ya subhanallahi bihamdihi sau 100 a wuni, an kankare masa zunubansa kora sun kai yawan kumfan teku ne. Don haka shi ma wannan kun ga sai a kiyaye, ya shiga shi wancan cikin al'azkarul mutlaq. Baya ga haka babu laifi. Don haka in ka koma gefe zaka iya yin fiye da haka, wannan babu laifi. Amma na bayan sallan nan waɗannan 33 uku ba za ka wuce a haka ba, ko kuma abin da muka faɗa na 25 ko kuma na goma goma. Na'am. Na'am.
Only 33 kawai zan yi. Misali, yanzu ina yin 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, na cika 100 da la ilaha illallah. Ina sake dama ga tasbita kuma in sake dawowa in yi 33, in yi 33 ko kewaye ko?
Na'am. Inda ba ta yanzu in mutum ya yi waɗannan 33 uku bayan sallah, ya cika na 100 da la ilaha illallah da la sharika la, shin kuma zai iya sake dawowa kuma ya sake yin wasu 33 uku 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 haka, ya sake dawowa wasu 33 uku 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 haka? To in dai bayan sallah ne, sau guda aka ce ana 33 uku ɗin nan na bayan sallah. Bari in ka ƙare wannan, in ka koma daɗa tasbihi, in ma ba ƙirga za ka yi ba, kai tayi. In ka gama ka biyo da tahmidi, kai tayi. In ka ƙare ka biyo da takbiri, kai tayi. In ka ƙare ka biyo da hailala, kai tayi. In ka ƙare ka biyo da salati, kai tayi. Amma dai shi na wannan bayan sallan kaɗai da aka yi 33 uku, to shi bakin hakan zaka tsaya. Na'am. Kuna? Na'am, bismillah.
To in mantuwa ne za a iya a yi su, amma dai a sani bayan sallar farilla immediately ne ake yin su, ba bayan sallar nafila ba. Amma wanda ya mance bai yi su ba sai lokacin ya tuna, ba laifi a yi su insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam.
Wanda bai samu yin rakatan fajr ba. Ana gama sallar asuba sai wani ba tare da ya gama na azkar ba tashi kabara, sannan ya yi su zauna ya yi, wanda ya kamata shi?
To yin rakatan fajar bayan ƙare sallah, wasu malamai sun ce abin da ya fi ma mutum ya bari sai rana ta fito sannan ya yi su, amma da ya halatta ka yi su ko da bayan, saboda hadisin Imamu Tirmidhi da ya zo da manzo Allah ya ga wani ya tashi bayan an ƙare sallah, sai kuma sallah biyu, kaga ya nuna kamar immediately ne bayan ƙare sallah ya tashi yi, sai ya ce masa ai bai samu raka'atul fajar ba shine yake yi yanzu. Manzo Allah bai ce komi ba. Don haka dai na farko a gane ba nan ne dai muhallin su ba, muhallin su tun kafin a tara sallah. Wanda ya maida abun jikinsa to bai kamata shi yi su ba bayan sallah, amma in sun wuce mutum can wani lokaci ba a rasa ba bai yi su kafin sallar asuba ba, to zai iya yin su in an ƙare sallah, ko suka ce abin da ya fi ya bari in rana ta fito. Don haka in an ƙare sallan to kada ya yi kuma tashi kawai ya sadar da ita da waccan sallah, aga kawai ya miƙe ya tsaya yi wasu daga cikin azkar ɗin nan sannan ya tashi ya yi su. Na'am. To ta kusa ga ta ƙarshe ko? Yace unzuru ya ikhwani, ku yi duba ya ku ƴan uwana. Fa ajara Allahu li ba'd al ma ajara Allahu li ba'd al akabiri min al ulama, abinda Allah ya gudanar ga sashin wato wani daga cikin manya daga cikin malamai, bi sababil bid'atil makruha, yace sanadiyar wannan bid'a wadda take makruha. Dama bayani ya gabata ko akan albid'a da kuma aqsamul bid'a. Shi din ma Sheikh Allah ya ji kansa da ya tafi akan wannan taqsimul bid'a, can ya karanta wala khaira fil bid'atil muharramati wal makruha ko yayi wannan bayani. Sai ce to fa kaifa bil muharramati, to yaya ma in bid'ar wadda take muharrama ce? Dan shi na son ya nuna irin waccan bid'ar wadda asalin ta ma ana kiranta al bid'a al haqiqiyya, sannan da kuma bid'a idafiyya. To irin wannan kun ga idafiyya ce, asalin abun ya tabbata a shari'a amma aka dan ƙara wani abu a ciki ake cin bid'a idafiyya. To ina ga ma in irin wadda kwata-kwata ba ta ma da tushe ne a addini, ba ma cikin wani abu ne aka ƙara wani abu ba, a an ƙirƙiro wannan abun ne mustaqillan. Na'am. Yace li anna ziyarata fi tasbihi bid'atun makruha, saboda ƙari a gurin tasbihi bid'a ce makruha kuma bata. Wa kullu man yudifu al bid'a ila sunnah, duk wanda yake jingina bid'a zuwa ga sunna, fa kana jami'u amalihi kal adami, dukkan aikinsa kamar babu ne, saboda Allah zai rusa wannan aikin, za a mayar da shi zai shiga cikin waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Yana daga cikin muhbitatul a'mal, abubuwan da ke lalata ayyuka, aikata bid'a. La ce za mu nufi duk abin da suka aikata na ayyukan su mu sanya su kura abin shekewa. Don haka ya zama kal adami, kamar babu. Wala duk wahalar da kuka ga dan bid'a na yi akan bid'arsa. Qina littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, Allah shi mana muwafaqa da biyar sunnar annabinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace mi bijahihi ya kamata a ce haka nan. Mi da ya fasara bijahihi saboda alfar Makka, darajar sako, saboda darajar sa a gurin ka, wato saboda darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin ka. Da daga cikin malaman aqida na ce ma suna cewa kauce ma irin wannan lafazin da rashin samun ingantaccen hadisi ko asar daga magabata da suke fadar wannan. Akwai hadisai wanda dukkanin su da suka zo da irin waɗannan kalmomi, amma hadisai ne waɗanda suke mawdu'ai, hadisai ne na ƙarya. Na'am. Unzuru ya ikhwani, ku yi duba ya ku ƴan uwana, wastanibul bid'atal muharrama, yace ku nisanci bid'a haramtacciya wal makruha da kuma wadda take makaruhiya fiya amalikum ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, A cikin ayyukanku na duniya da na lahira. Li'anna shaytana adafa al-bid'ata tahta kulli sunnatin qawliyyatin wa fi'liyya, saboda shaydan ya zo ya jingina biɗa ƙarƙashin kowace sunna ta zance da kuma ta aiki. Zo ya jingina sai ya dasa waccan biɗa ta maulidi. Da haka ya ce ƙarƙashin kowace sunna ta magana ce ko ta aiki, shaidan ya riga ya jingina wata biɗa a ciki. Fajtahidu fi daf'iha, ku yi iya ƙoƙari gurin tunkuɗe ta, inji shehu. Yace warji'u balakum, kuma yadda zuciyarku ko ayyukanku fil kitabi was sunnati wal ijma', ya kasance duk abin da za ku aikata ya zama alqur'ani ko a sunna ko a ijma'i na malamai. Mu ambaci me ake nufi da ijma'. Fama ra'aytum fiha, duk abin da kuka gani a cikin uku ɗin nan, faf'alu, ku aikata. Wa ma kharaja min dhalik, duk abin da ya fita daga wannan, fajtanibuhu, ku nisance shi. Li'anna alkhaira kullahu fi ittiba'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda alkhairi gaba ɗayansa yana ga biyar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra kullahu, sharri dukkaninsa, fil bid'ati, yana cikin biɗa. Asamana Allah wa iyyakum, Allah ya tsare mu ya tsare ku daga biɗa. والدليل على وجوب اجتناب البدعة، har wayo dalili akan nisantar biɗa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhijranul jaizu hijranu dhil biɗa aw mudhhiril kaba'ir. Ƙauracewa, halattaccen ƙauracewa shine ƙaurace ma ma'abuci biɗa ko mai bayyanar da kaba'ira, wato mai bayyanar da manya-manyan laifuka, kaba'irori. Wannan maganar malamai sun ce ba hadisi ba ne, ba hadisi ba ne, amma ra'ayun fiqhiyyun ne, amma dai almuntaj min al-ahadith, fahimta ce ta malamai, amma dai an cirato ta akwai ma'anar irin wannan maganar a cikin hadisai. Amma kasantuwar wannan hadisi mai zaman kansa shine suka ce ba haka ba ne. Amma daga cikin dai hadisai kun ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusahib illa mu'minan wala yakulu ta'amaka illa taqiyyun. Kar ka yi abokantaka da kowa sai mumini, kar ka bari wani ya zama abokin cin abincin ka, waton dai abuta ta kai abuta, sai wanda yake mai tsoron Allah. Da haka ma'anar tana da kyau, kawai dai ana magana kasantuwarsa shin hadisi ne ko ba hadisi ba ne, shine an ma'ana. Amma dai dan biɗa ana ƙaurace masa gwargwadon yadda yake da biɗar. In an ta bibiyarsa ya tuba ya gane, kun bai tuba, kun ga wannan sai a ƙaurace masa. Haka ma mai kaba'ira da kake zaune da shi, ka yi iya ƙoƙari na faɗakar da shi, in yaƙi kuma sai ka ƙaurace masa. Ya zo a cikin wannan wani littafi na as-sunna na Imam al-Khallal da yake cewa an tambayi wannan Abu Abdullah akan mutumin da yake da makwabci rafidhi, ɗan shi'a kenan ko, yusallamu alaihi, za a mai sallama? Sai ya ce a'a. Fa idza sallama alaihi, ya ce la. Fa idza sallama, in yayi sallama, ya ce la yuraddu alaihi, ba a mayarwa a kansa. Duka wannan ya nuna dai ƙoƙarin ƙaurace ma ɗan biɗa, amma ka yi iya ƙoƙarin ka kamin ƙauracewan, in kana kusa da shi, ƙoƙarin ganar da shi abin da yake gaskiya. In abun bai yi ba kuma sai ka ƙaurace masa. Wanda kamar Imamu Ahmad shi ma ya wani istinbati, ya ce idan mutum ko sallama ta ƙware yake yi wa wanda yake ma'abuci biɗa, ya ce ya nuna yana son sa. Yace saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, shin bazan nuna muku wani abu ba in kun aikata shi za ku so junanku? Sai ce afshu salam bainakum, ku watsa sallama a tsakaninku. Kenan alama ce ta mi? Alama ce ta soyayya. Shi ko wanda yake sahibul biɗa, wanda kasan ya san abin da yake yi, don akwai wani wanda bai san ma abin da shike yi ba. To irin su ayi ƙoƙarin ganar da su abin da yake cikin natsuwa, abin da yake shine gaskiya. Qala Shaykh al-Akhdari, al-Shaykh Abdurrahman al-Akhdari ya ce wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, bai halatta gare shi abokantaka da fasiki, wala mujalasatuhu, ko zama da shi, li ghairu daruratin, babu lalura.
Lalura zama ofis guda, ma'aikata guda, masana'anta guda, dole ta kama ku zauna tare. Na'am. Wa fi Umdatul Bayan, ya zo a littafin Umdatul Bayan, shine Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudil Iyan na Sheikh Abdul Latif bin Al-Musabbah Al-Mirdasi, sharhi ne wanda yake ma littafin Akhdari. To shine Shehu ya ce wa fi Umdatul Bayan, ya'ani yana nufin annahu la yahillu lil mukallafi, baya halatta ga mukallafi wanda aka dora ma aiki da shari'a, an yi sahiba fasikan, ya yi abokantaka da fasiki, wala yujalisahu, ko ya zauna da shi, li ghairi daruratin, babu wata lalura. To me anna abokantaka da shi a ya zama na kudda kuggare ka. Wa kaza, haka kuma kullu man kana ala ghairi istiqama, duk wanda bai bisa istiqama, bai bisa hanya madaidaiciya, to kashi zama na kudda gare ka, a ce shine aboki gare ka, kai ka ce sunna ka kai, shi kuma ya ce wannan karkata shike, kuma a ce al'amarinku kuma ya tafi tare, to akwai wani duba a kansa, a kanka kai karan kanka. Don haka fa yajibu hijranuhu, ƙaurace masa wajibi ne, li'anna at-tiba'a yasraqu min at-taba'i, saboda yasriqu min at-taba'i, saboda sata ɗabi'a na satan ɗabi'a. Ɗabi'a na satan ɗabi'a. In baka jawo shi ba zai jaye ka, in bai jaye ka ba zai sassauce ka. A ci ma sunna mutunci gabanka baka iya cewa komi, a zo ana aikata fasadi gabanka baka iya magana, saboda su wane ne ke yi. Yace sahib ha'ula'i aw jalisuhum annahu yakunu minhum, ko sahibu ha'ula, abokin waɗannan mutanen ko abokin zamansu, to zai kasance cikinsu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ala dini khalilihi, mutum yana bisa addinin abokinsa. Falyakhtar ahadukum man yukhalil, da haka ɗayan ku ya zabi wanda zai abokantaka da shi. Al mar'i la tas'al wasal an qarinihi, kakka tambayi mutum, tambayi abokinsa, saboda kowa da abokinsa yake koyi. In kaga an zauna kud da kud, to ko ba duka ɗabi'u ba, akwai wata ɗabi'a wadda ta haɗa su. Don haka ko kai ƙoƙarin zamantakewa da mutanen kirki. Wannan da malam ya ce in kai haka za ka iya kasancewa cikinsu, shi ne abin da Allah yake ce mana wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da zancen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yukhtabaru almar'u bi ikhwanihi, ana jarraba mutum da ƴan uwansa, waye abokinsa, ta nan ne ake iya gane shi na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne. Zo neman aure a gurinka wane ne, to sai ka binciki tare da suwa shike, tare da suwa shike. Wannan maganar yukhtabaru almar'u bi ikhwanihi, shi ma dai malamai sun ce laysa bi hadithin walakinahu intaju min al-ahadith as-sahiha, inda ya ciro wannan maganar daga hadisai masu inganci, amma dai shi wannan karan kansa ba hadisi ne da wannan lafazin ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala Luqman libni, Luqman al-Hikma ya faɗa ga ɗansa, wala tujalis ahlal ma'asi, kar ka zauna da ma'abuta sabo, baka karta amma dai gurin zaman ku guda da masu yi. Wala tukhalituhum, kar ka cuɗanya da su, khifata an yanzila al-iqabu min as-sama'i fayusibaka ma'ahum, saboda tsoron ka uquba ta sauka daga sama ta same ka tare da su. Ai kaga shaydan ma gudu shi kai in ya hada ko? Eh, kamar sari shaytani idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un. Na yadda Allah ya faɗa har wayo a cikin Suratul Anfal. Don haka ba a zama da masu aikata sabo. Wa qala Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn Musayyib ya ce, da yake yana daga cikin tabi'ai, ya ce la tazharu fi ahli al-ma'asi, kar ku bayyana a cikin masu sabo, fataqasa qulubukum, zukatan ku za su kekashe, wa tahbatu a'malukum, ayyukan ku za su lalace. Ai wannan maganar a cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym ya kawo wannan maganar ta Abdullahi, ta Sa'id ibn al-Musayyib. والدليل أيضا على وجوب عدم إعانتهم, أبند الدليل har wa yau akan wajibcin rashin taimaka musu, Walau kana abuka aw sihruka aw alimuka, ko da ko wannan mai saɓon mahaifinka ne ko sirikinka ne ko malaminka ne. Qala ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Kar ku yi taimakekeniya akan aiki na da'a da aiki na tsoron Allah. Ku yi taimakekeniya akan aiki na da'a da aiki na tsoron Allah. Kar ku yi taimakekeniya akan aiki na zunubi da aiki na tsallake iyaka. Na'am. Abaka. Na'am. Na'am. Wannan ibara da aka faɗa cewa walau kana abuka aw sihruka aw alimuk ne, mala ya ce ibarar da ce walau kana abaka sai ya zama ayi taqdiri na walau kana huwa abaka aw sihraka aw alimaka da yafi. Haka take note da wannan. Na'am. والدليل على وجوب عدم طلب رضاهم بمعصية الله، دليل akan wajibcin rashin neman yardarsu a gurin saba ma Allah waɗannan da aka ambata. Qala ta'ala wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa su ne suka fi cancanta a yardar da su in dai su waɗannan da za su yardar da wasu mumunai ne, to su yardar da Allah da manzansa sama ga su yardar da wurin Allah gurin saba ma Allah mahalicci. A suratul Tauba ko. Wa qala ta'ala la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Allah ce ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba suna jefa ƙaunarsu da soyayyarsu ga waɗanda suka ƙi Allah da manzan Allah, walau kanu aba'ahum, ko da ko mahaifin nan su ne. Irin wannan ne malam kai magana ko eh. Na'am. Walau kanu aba'ahum, ko da ko ubannansu ne, aw abana'ahum, ko ƴaƴansu, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu. Kada su so su, kada su jefa soyayyarsu in dai suna kin Allah da manzan Allah. Allah ya ce ula'ika kataba fi qulubihimul iman, waɗannan su ne Allah ya rubuta imani a zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin minhu, ya ƙarfafa su da wani ruhi daga gare su, watan ƙarfin imani. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma ya shigar da su gidajen aljanna da ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin sa. Ya sa min tahtihimul anhar, shi ma a gyara. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, gyara ga bugu an sami tahtihimul anhar. Na'am. Khalidina fiha, suna madawwama a ciki. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, sun yarda da Allah. Ulaika hizbullah, waɗannan su ne jama'ar Allah. Ala inna hizballah, sauraron lalle runduna ko jama'a na Ubangiji, humul muflihuna, su ne masu tsira. Wannan ayar an ce ta sauka ne akan Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, wanda a yaƙin Badar ya fille kan mahaifinsa a cikin yaƙi. Wasu suka ce bai kyauta ba, kuma shi mahaifin nasa yana ɓangaren mushrikai, kuma yana ta ƙoƙarin kauce masa, shi ko yana ta ƙoƙarin ya nufi ina manzo Allah yake kashi. Shi ko ai manzo Allah ya fi mai baban nashi, sai ɗaya sa takobi ya fille kansa. Bai kyauta, bai kyauta ba. Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum. Kuma Allah ya ce ulaika kataba fi qulubihimul iman. Sai na Umar lokacin mutuwar sai ce Abu Ubaida ya ce da shi na da rai da shi zan bar wasiya a naɗa khalifa a bayana. Yace ina je lahira Allah ya ce me yasa kai haka? In ce kai ka faɗa alqur'ani kace ka rubuta imani a cikin zuciyarsa. Ya ba Allah wannan hujja. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli ummatin amin wa aminu hadhihi al umma. Na'am. Sai ya ce wa qala alaihi salatu wassalam la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba da'a ga wani halitta a gurin saba ma Allah mahalicci. Saboda min? Saboda shi Allah ala lahul khalqu wal amru, shi yake da halitta kuma shi yake da umurni. Fa in kana ma yaf'aluhu al-mukallafu min at-ta'a li ajalin nasi, in abin da shi wannan da aka dora ma aiki da shari'a, abin da yake aikatawa na da'a na ibada dan mutane ne yake yi, sam'an fi ma fi bi aidihim, saboda kwaɗayin abin da yake cikin hannunsu, da haka ya karkata akalar nassi dan ya dace da rayuwarsu saboda abin da za su bashi.
To fallahu ta'ala huwal musakkhir liqulubihim. Shi Allah shine mai horewa ga zukatansu. Ka tsaya kan gaskiyarka, Allah zai lankwaso zukatansu su dawo su bi ka, su dawo su saurare ka, kuma su dawo su baka. Fallahu ya ce fal mu'ti fil haqiqati huwa Allah. Mai bayarwa ga haƙiƙani shine Allah, shi ke bayarwa. Don haka wani sai ya tankwasa wani ya sa ya bayar, ko da bai yi niyya ba. Amma in kai dan ka daɗaɗa mai rai, sai Allah ya hana shi bayarwan ma. Sannan wal mani'u huwa Allah fil haqiqa, mai hanawa shine kuma Allah ga haƙiƙani, saboda shi ke kaddartawa kuma shi ke hukuntawa, shi ke sa a yi. Fa haqqa ala kulli mu'minin, haƙƙe ne akan kowane mumini an ya taluba rida maulahu, ya nemi yarda Allah majibincinsa. La yaltafitu ila ridal makhluqi, kar ya waiwaya zuwa ga yardar wani halitta, haythu annahu la yuti'uhum fi ma yadurruhu ma rabbih, kada ya bi su ga abin da zai cutar da shi tare da ubangijinsa. Me ya faru? Na'am. Kar ya yadda ya aikata abin da ya yi musu da'a ga abin da shi wannan abin zai cutar da shi a gurin ubangijinsa. Wa yajtanibu ma nahahu Allahu anhu wa rasuluhu, ya nisanci duk abin da Allah da manzansa suka hane shi akai. Ya ikhwanil muslimina, to ya ku ƴan uwa musulmi, inna unisa'akumul khuruja to shikenan, bari za mu tsaya nan sai an yi sallah in Allah ya yarda. In an yi sallah za a dawo a yi abin da ya sawwaka, sannan mu ji taliqat da malamai za su yi, sannan mu watse insha Allah. Kuma ya yi haƙuri, akwai ɗalaɗan abincin da za a kawo, don haka ba sai an fita zuwa nesa ba, wanda za a ɗan taɓa kaɗan. Amma dai yanzu dai akwai ruwan fiye wata nan ga mai buƙata. Allah ya samu dace. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.